Yadda na fara wasan barkwanci, in ji ɗan wasan barkwancin nan Aminu Ali Ƙofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari. To mai sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na masana'antar Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha mai albarka ta YMY TV. To amma kafin mu shiga cikin shirin, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode. To yau za mu kawo muku tarihin ɗan wasan barkwanci Aminu Ali Ƙofar Nasarawa, wanda aka fi sani da Baba Ari. Shi dai Aminu Ali Ƙofar Nasarawa, wato Baba Ari kenan na masana'antar Kannywood. Masu shirya fina-finan Hausa daga Kano kenan. An haife shi a Ƙofar Nasarawa a ranar 12 ga watan Septemba a shekarar 1975, wato 1975 kenan. Ya yi karatun firamarinsa a Kwalli, sannan ya tafi makarantar GJSS da ke Sabuwar Ƙofa. Ya yi aji uku a nan, daga nan sai ya tafi babbar makarantar sakandare wato SSS da ke Sharaɗa, inda ya kammala wannan makaranta a shekarar 1990, wato 1990. Sannan kuma ya tafi kwalejin ilimi ta tarayya da ke Katsina. Ya yi karatun share fagen neman takardar shaida ta NCE. Ya samu nasarar shiga ajin farko a shekarar 1991, wato 1991 zuwa 1992, yayin da ya karanci ilimin zane-zane wato fine art. Bayan ya dawo ne kuma ya fara fafutukar neman aiki, yana kuma yin dirama saboda aikin bai samu ba. To kawai sai ya buɗe shagon yin fenti na gidaje da kuma lambar motoci. Amma duk da haka yana zuwa dirama har lokacin da Allah ya sa ya fara shiga fim. Wannan shine a taƙaice. Shi dai wannan wasan dirama Baba Ari ya fara shi ne tun yana firamare, inda sukan shirya shi suka kuma kafa kulob na yin dirama, sannan suka buɗe kulob na yin zane-zane wato art club. Haka har suka je GSGS Sharaɗa. A taƙaice dai daga makaranta abin ya faru. Sha'awa ce ta sa Baba Ari ya fara harkar dirama, da kuma yadda ya tashi yana tara yara a ƙofar gidansu yana ba su labari na ban dariya. To wannan shine ya jawo hankalinsa, domin tun a lokacin ne zaka ji wasu suna cewa ai yaron nan ɗan dirama ne. To shikenan kuma sai hakan ya bi shi.
Sunana Baba Ari, ku ci gaba da kasancewa da YMY TV domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.
To duk da irin waɗannan abubuwa da Baba Ari ya taso a cikinsu, kasan a harkoki na rayuwa ba a rasa ƙalubale. Ƙalubalen da ya samu kwa daga farko tun daga gida ne, saboda kasancewar iyayensa duk malamai ne da kuma kakanninsa. Lokacin da ya fara dirama sai wasu suka fara kai suka wajen iyayensa, suna cewa yaya za a bar shi yana yin dirama bai tsaya ya yi karatu ba. Duk dai suka fara waɗannan maganganu. To su mutane suna mantawa da Allah, cewa duk abin da Allah ya shirya shi ke kasancewa, kuma samu da rashi duk na Allah ne. Ya samu ƙalubale, amma daga baya ya samu nasara saboda ya samu karɓuwa. Sai aka ƙyale shi har ta kai shi ke taimakawa a gida, shi yake yi wa iyaye da 'yan uwa. Kuma gashi har Allah ya haɗa shi da manyan mutane, sarakuna da attajirai da manyan ma'aikatan gwamnati. Daga irin nasarorin da Baba Ari ya samu, gaskiya ya samu nasarori iri-iri. Babban nasarar da ya samu kuwa ita ce samun masoya. Nasara ta biyu, ya mallaki gida a wannan sana'a, ya je hajji kuma ya yi kyauta da kujerar umara sau huɗu. Har sarauta ya samu, Sardaunan barkwanci da aka yi masa a masarautar Gumel. Kar ku manta dai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ka danna alamar all domin ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha. Mun gode.